Duk da cewa dai an nasarar gurfanar ruwa na masu siyasa a cikin tarayyar Najeriya, ƙasar na kuma kallon karuwa ta wasu dukiyar al'umma yanzu haka. Sama da dala Amurka miliyan 400,000 ne dai aka sace a cikin tarayyar Najeriya a farko na shekarun 'yancin kai 50. Adadin kuma da ya kusan ninkawa daga sake mai da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya shekaru 25 da suka gabata. Abin kuma da duka na alamu ke tada hankalin 'yan mulki na ƙasar da ke shirin gyara bisa kundin tsarin mulki nufin aiken sako. Ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi ya ce Abuja za ta haramta afuwa bisa duk wani mai takama da siyasa da aka tabbatar da laifin hanci kansa. Fagbemin dai ya ce Najeriya za ta gudanar da kwaskwarima bisa kundin tsarin mulki da nufin haramta afuwa da ta ɗauki lokaci tana tasiri a ƙoƙarin ƙasar na yaƙar hancin. Duk da cewa dai Najeriya ta yi nasarar gurfanar da ruwa na masu siyasa a shekaru kusan 20 na yaƙin hanci. Ƙasa da gwamnoni guda biyar ne dai suka yi nasarar shiga cikin gidan yari da sunan laifin hanci. Kuma kusan dukkaninsu sun ƙara da samun afuwa ta gwamnatin ƙasar. A wani abin da ke nuna alamun gata ga abokai zuwa abokan taku. Barista Buhari Yusuf dai yana zaman lauya da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Manya-manyan lauyoyi da masu shari'a da masu hangen nesa sun yi kira da a yi wannan abu da daɗewa, saboda ya dace ya tafi daidai da abubuwan da ake a sauran duniya. To amma duk ba a samu wato tsarin mulki da ya zo da wannan shiri ba. Wannan abu ne da zai taimaka sosai gaya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, zai kuma nuna da gaske ake akan wannan abu.
Kuma wani sako ake shirin gani cikin neman sauyin da yi? Har zuwa yanzu Najeriya na kallon ɗaruruwan shari'un hanci da ke a kotuna daban-daban cikin ƙasar. Shi kansa cikin gidan zartawa na ƙasar da yi na cike da wanda ake zargi a cikin sunan hancin. Faruk Bibi Faruk dai na sharshi cikin batu na mulki na ƙasar. Kuma ya ce neman kawo sauyi a cikin kundin tsarin bai wuci ƙoƙari na kawo da hankali na ƙasar da sunan hanci ba.
Dama ba a yi tunani an ce a in ka tafka sata sai a zuwa karɓo wani abu daga ciki, sai a fito da kai, sai ka ci gaba da hawa jiragen ka, kana yawo kana jin daɗi. Wannan dama su 'yan siyasan su suka mai da shi haka. To yaudara ce su ce za su koma cikin tsarin mulki su gyara me? Su gyara abin da dama tsarin mulki bai ma yi tanadinsa ba. Tsarin mulki bai ce in ka yi sata a yafe maka ba. Saboda haka maganar ma a ce wai za a ɗauke abin daga cikin tsarin mulki bai taso ba. Shin mai isa ba a sa hankali akan tabbatar da cewa wa'anda ake hukuntarwar an hukuntar da su ba? Yanzu shi kanshi Bola Tinubu da mutanen da suka yi gwamnati da shi shekara 20 da suka sauka, da EFCC din da ragowar hukumomin suka ce suna da abin da za su ansa, har yanzu sun ansa ne?
Sabuwar dabara a tsakanin 'yan siyasa ta ƙasar dai na zaman sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar mulki da nufin kauce hukunci bisa shari'un hanci a matakai daban-daban. Masu mulki na Abuja da yana da buƙatar nuna misali da nufin tabbatar da zahiri a niyyar yaƙin. A faɗar Auwal Musa Rafsanjani da ke zaman shugaba na ƙungiyar Transparency in Nigeria mai yaƙin hanci.
Alamun da muke gani na gwamnati ita da kanta da take wannan maganar ta kawo mutanen da dama 'yan Najeriya sun imanin cewa ana da zargin su cin hanci da rashawa, wasu ma ana binciken su an same su da laifuffuka kala-kala, ana buƙatar ana neman a tura su kotu. To amma shugaban ƙasa ya nannaɗa su a cikin mukamai, saboda haka ne ina ga cewa ana saƙa ne ana kwancewa.
Najeriya dai yana zaman ta baya ga dangi a cikin yaƙin hancin, inda ƙasar ke cikin 15 da ke akan gaba cikin annobar hanci a duniya baki ɗaya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.